Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Ingausa Podcast, jagoran matasa, maza da mata, yara da manya. Wannan shiri namu yana wayar da kan matasa. A wannan satin za mu tattauna da Malam Muhammad da kuma Al'amin, wanda suna ƙere-ƙere irin su wani website, graphic design da kuma haka su fitila da su power bank dai. Yanzu dai bara mu fara ta Malam Muhammad, za mu so mu ji sunanka da kuma taƙaitaccen tarihinka.
Da farko sunana Muhammad Sa'ad Ahmad, na gama primary, na gama secondary. Primary ɗina na yi Bandaudu Basic School wadda take a Hotoro, sannan secondary ɗina na yi Day Science College wanda take a hanyar Ƙofar Nasarawa.
Na gama secondary.
Sannan na gama secondary school ɗina a wannan shekarar 2025.
To yanzu me da me kake yi bayan ka gama a wannan makaranta? Akwai wata sana'a da kake yi ko kuma wani abu da kake yi wanda yake kawo maka kuɗi haka?
Eh, akwai sana'ar da nake yi take kawo min kuɗi. Ina haɗa irin su fitilu haka da power bank, sai kuma irin graphic design da nake yi.
Koya ka yi ko kuma koya maka aka yi, ko ya dai ka fara yin su wa'innan su graphic design ɗin da su power bank ɗin da fitilar kamar yadda ka faɗa?
Da farko ban iya ba, sai da na zo aka faɗa min tun muna makaranta, aka faɗa min wata cibiyar Ingausa Global Tech Hub. To a nan Ingausa Global Tech Hub ɗin na koyi shi kanshi ƙere-ƙeren da kuma harkar graphics ɗin.
Ok. Kafin ka ji labarin Ingausa, da kana da passion akan abun ko kuma kana yi kafin ka zo Ingausa, ko kuma sai bayan ka zo kake yi?
A da ina da passion akan abun, amma sai da na zo na zama irin cibiyar Ingausa, aka ƙara buɗaɗa min wannan ɗin, yadda abin da ban sani ba ma na ƙara sani a kai. Kamar da graphics kwata-kwata ban iya shi ba, sai da na zo cibiyar Ingausa na koya, da shi kanshi ƙere-ƙeren da nake na su fitila da power bank.
Wanne class ka yi a Ingausa ɗin?
Na yi class ne na building installation.
Da me da me ka koya a cikin class ɗin?
Na koyi yadda ake installation ɗin access control da CCTV camera, electric fencing, sai solar installation da electrical wiring.
A cikin waɗannan courses ɗin da ka yi, wanne ka fi ganewa?
Gaskiya na fi gane wannan CCTV camera da solar installation.
Saboda me ka fi gane su? Malaman ne sun fi iyawa ko kuma dai?
Abin da yasa na fi gane su saboda na fi sha'awar su. Gaskiya ina son in koyi yadda ake installation ɗin camera da na solar.
Ok. Yanzu wanne kake yi a cikin ƙwaya biyun nan da ka fi ganewa?
Dukansu ina yin su. Ina yin na solar ɗin, ina yin na camera ɗin.
To masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ji shi kuma Malam Al'amin da me ya zo mana.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jalla Buwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za mu ɗora da Al'amin kamar yadda muka faɗa, za mu ji da me ya zo. To Malam Al'amin, za mu so mu ji sunanka da ɗan taƙaitaccen tarihinka.
Ok, to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Alamin Muhammad, wanda na yi primary school a nan Bandaudu Hotoro GRA layin Fandaudu. Yanzu kuma ina junior secondary school, ina JS3 school, ina da JS3 class.
Yanzu kai me da me kake yi? Wanne irin sana'a kake yi ko kuma wanne skills ne da kai?
Oh eh, gaskiya ina sana'o'i mabambanta kuma na same su ne daga wannan cibiya taku ta Ingausa.
To masha Allah, za mu so mu ji wasu daga cikin sana'o'in da kake yi a halin yanzu.
Eh, ina yin sana'an, gaskiya na fi ƙwarewa wajen solar panel da kuma electrical fences.
Ok. To yanzu a ina ka fara jin labarin Ingausa Global Tech Hub?
Eh, gaskiya na fara jin labarinta ne a wajen abokina, wato Muhammad, wanda shi ne ya riga ni zuwa Ingausa, shi ne yana bani labarin saboda dama a gida muna yin, yana kokkoya min wasu abubuwan da ya koya a Ingausa, yana bani labarin irin daɗin da yake ji na zuwa Ingausa, yana koyar abubuwa sosai. Hakan ya sa ni ma kuma dama ina da ra'ayin abun a zuciyata, hakan ya sa ni ma nake biyo shi lokaci zuwa lokaci har shi mai Ingausa ɗin ya gani, ya tambaye mu, ya zo ya kira ni ya tambaye ni akan abin da nake so. Na gaya masa ina so ne in koyi solar installation. Hakan ya sa ya ɗauke ni free ya koya min, kuma yanzu alhamdulillahi na koya, na ji daɗi sosai, ina godiya.
Ok, yanzu kana nufin ka samu scholarship kenan?
Eh, gaskiya na samu scholarship ne a Ingausa.
To masha Allah. Wanne aji ka shiga a Ingausa Global Tech Hub?
Eh, na shiga ajin building installation ne, shine dama ajin da na fi ƙwarewa.
Wace irin sana'a ko in ce sana'o'i ka koya a ajin building installation ɗin?
Eh, a building installation dai gaskiya ana mana solar panel da kuma electrical fences da CCTV camera da kuma sauransu.
Ok. To a cikin wa'innan course ɗin da ka faɗa, wanne ka fi ganewa?
Eh, gaskiya na fi gane solar panel da kuma electrical fences.
Ok. Masha Allah, su to me yasa ka fi fahimtar su ko ka fi gane su?
Saboda dama su can a baya ina da ra'ayi na yin su ne sosai da sosai gaskiya. Da kuma na samu aka taimaka mun, aka ƙara mun ƙwarin gwiwa akan abun, na ba su muhimmanci sosai gaskiya lokacin da muna class.
Yanzu za mu so mu ji to wanne kake amfana da shi ko kuma kake samun kuɗi da shi?
Eh, gaskiya na fi samu da solar panel. Saboda da solar panel na koyi ƙere-ƙere, na koyi ƙera abubuwa da yawa.
Yanzu a cikin abubuwan da ka ƙera, za ka iya faɗa mana ɗaya zuwa biyu?
Eh, na ƙera fitila, wato ƙaramar light ta hannu, na kuma ƙera power bank na cajin waya shi ma na hannu.
Power bank ɗin wanne iri ka ƙera?
Eh, power bank.
Direct ka yi shi ko kuma ka ɗan saka wasu circuit haka?
Eh, gaskiya na sa circuit a ciki.
Ok. Da kafin ka zo Ingausa ka san wa'innan yanda za ka yi amfani da su ko kuma ka saka su ko kuma sai bayan ka zo?
A no, ban sani ba gaskiya, sai bayan na zo Ingausa aka wayar min da kai, sannan aka nuna min yadda zan yi in yi amfani da su da kuma yanda zan yi in sarrafa su ma har in haɗa su da kaina ba tare da na siyo na wani kamfani ba, har zan iya haɗa nawa na kaina domin ganin na haɗa abin da nake buƙata.
Yanzu kana iya haɗawa ka siyar ko kuma har yanzu ba ka yi ka siyar?
Eh, gaskiya ina yi in siyar.
To masha Allahu, masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora da Muhammad, za mu ji wanne irin nasarori ya samu bayan kammala ajin.
Engausa Global Tech Hub?
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Engausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za mu ɗora da Malam Muhammad kamar yadda muka faɗa. To Malam Muhammad, na dawo gare ka. Na ji ka yi maganar fitila da kuma su power bank da kake haɗawa, su ma a Ingausa ka koya?
Eh, a Ingausa na koya. A Ingausa akwai wani application lab da ake koyar yadda za ka haɗa su power bank ɗin da su fitilun da su robotics ma. Akwai malamin mu da yake koya mana yadda za mu haɗa su, sunan shi Abba Dauda, wanda shi ne yake koya mana yadda za mu haɗa shi kanshi fitilar, yadda za mu yi connection ɗin ƙwayayen da batira, yadda za ka maida shi ma zuwa mai caji. Sannan power bank ɗin ma shi ma yana koya mana yadda ake haɗa shi, da wane kalar batir ma za mu yi using ɗin haɗa fitilar wannan power bank ɗin, da wane kalar injin za mu sa a gurin yadda za mu haɗa power bank ɗin.
Ok, yanzu kana nufin kenan ka iya haɗa fitila da su power bank?
Eh, na iya haɗa fitila da power bank, don ita nake haɗawa ma, da ita nake yin sana'a na wanda na koya a nan cibiyar Ingausa.
Kana nufin kana samun kuɗi da wannan fitilar da kake yi da su power bank kenan?
Eh, ƙwarai ina samun kuɗi da wa'innan sana'ar da nake na fitila da power bank.
Ok. Yanzu za ka iya mana bayani akan ita fitilar yanda ake haɗa ta?
Eh, zan iya maka bayani akan yadda ake haɗa fitila.
To yanzu bayan wa'innan fitila da power bank da kace mana ka iya haɗawa, sai kuma me ka koya a cibiyar Ingausa?
Eh, bayan wa'innan fitila da power bank da na koya, na koyi yadda ake haɗa website.
Ok, to yanzu za mu so ka gaya mana shi kanshi website ɗin ma meye?
To masha Allah, website wani shafi ne da ake yi gurin haɗa wa mutane, kamar makarantu, za a haɗa musu website wanda ɗalibi ba sai ya zo misali makaranta ba gurin zai yi checking result ɗin shi ko za a bashi result ɗin shi. Zai je ne yana daga gida zai buɗe wayar shi ya shiga wannan website ɗin da aka haɗa musu ko system ɗin da aka haɗa musu a website. Zai je ya sa wannan username ɗin nashi da password, sai ya je ya duba result ɗin nashi ya gani.
To ina da wata ‘yar taƙaitacciyar tambaya, kenan ko kai ba ɗalibi ba ne za ka iya shiga cikin website ɗin ko kuma lallai sai ɗalibai?
Sai ɗalibai wanda aka musu rijista a cikin website ɗin ko kuma suka je makarantar aka musu rijista aka ɗora su akan wannan system ɗin website ɗin, sannan za su iya jewa su kalli result ɗinsu.
Sai an maka rijista kenan kamar yadda kake magana. To yanzu kai kana yin wannan website ɗin kenan kana samun kuɗi da shi?
Eh, ina yin website ina samun kuɗi da shi. Kamar yanzu za a iya haɗa wa mutum website ma bayan na wancan makaranta, to in wani yana so za a iya haɗa mai website wanda zai yi talla kamar tallar kayan shi da yake siyarwa da wani abin dai da yake so za a haɗa mai.
Yanzu misali, in ka zo ka kalli website ɗin Ingausa, an haɗa musu website ne wanda za su yi tallar
Za su tallata
za su tallata hajojinsu. Yanzu kamar ni na haɗa website nawa na karan kaina, wanda aikin shi shine kamar misali mutum yana son ya sai kaya, kuma ni ina wani garin, shi mutumin da yake son ya sai kaya yana wani garin, kuma bai san yadda zai ya sai kayan nan ba. Zai je ne ta wayar shi ya rubuta sunan website ɗin nawa, zai je ya sai kaya online, za a kawo mai har inda yake.
Kamar dai online business kenan.
Eh, kamar online business, online store ne wanda za ka je ka rubuta, ka je ka yi adding to cart har ka zo ka siya.
Yanzu kamar dai wannan fitilar taka tana kaiwa awa nawa da caji a jikinta bai ƙare ba?
Tana kai gurin awa 8 da caji ba ta ƙare ba.
Yanzu kenan kana siyar da ita ne?
Eh, ina saida ta.
Ana siya ko kuma ya abin yake?
Gaskiya ana siya sosai, ana siyan ta sosai.
Ok. To shi power bank fa wanda kake yi?
Shi ma ana siyan shi sosai, ni na haɗa shi, kuma yana iya caja waya gurin biyu zuwa uku.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
Computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya ƙware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai yadda ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Domin rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Bunƙasar al'amura su zamo a wadace.